بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar da aka saba kowace rana ta Laraba. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau muna 3 ga wata na 6 na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1440 da shekara 1444, wanda ya yi daidai da 20 da nawa? 25 ga wata na farko, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Muna cikin Suratul Baqara, mun kwana daidai aya ta 83. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 84. Na'am, Allah ya ce:
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Allah ya ce: Wa idh akhadna mithaqakum, ya shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ka tunatar da al'ummarka sa'ilin da Allah ya ce akhazna mithaqakum, mun karki alƙawalinku ku Yahudu. Wani alƙawali? Allah ya ce la tasfikuna dima'akum, kar ku zubar da jini tsakaninku, wala tukhrijuna anfusakum, haka kar ku fitar da kawunanku, min diyarikum, daga cikin gidaddajinku. Thumma aqarartum, Allah ya ce sannan kun ka tabbatar da wannan alƙawali na cewa lalle mun riƙi wannan alƙawali da ku. Allah ya ce wa antum tashhadun, kuna masu shaida akan wannan. Bayan wannan alƙawali Allah ya ce thumma antum, sannan sai ga ku ku Yahudu, taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawunanku, kuma alhali Allah ya ce kar ku yaƙi wa junanku. Allah ya ce bayan wannan wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, sannan kuke fitar da kuma sashen ku daga cikin gidaddajinsu, kuma alhali an riƙe alƙawari na cewa kar ku fitar da su daga cikin gidaddajinsu. Allah ce tazaharuna alaihim bil ithmi, kuna taimakawa junanku akan zunubi. Ma'ana taimakon juna da ake nuhi, ma'ana kuna taimaka ma wasu su yaƙi ‘yan uwanku, bil ithmi, ta hanyar zunubi, wal udwan, da ƙetar iyaka. Allah ce wa iya atukum, kuma ‘yan uwan naku idan sun ka zo muku usara, matsayin kamammu wanda an ci su da yaƙi, idan sun ka zo muku, Allah ya ce tufaduhum, sai ga kuna fanso su, kuna sai ya dukiyarku kuna fansassu. Allah ya ce wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhali tun farko Allah ya ce an haramta muku fitar da su da kun kai. Allah ya ce afa tu'minuna bi ba'd kitabi, yanzu shin za ku yi imani ne da sashen littahi, wa takfuruna bi ba'd, kuma ku kahirce ma sashe? Allah ya ce fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, ba komi ba ne sakamako wanda aikata wannan daga cikin ku, illa khizyun fil hayatid dunya, face Allah zai walakanta da shi nan a cikin rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati, kuma ini na alqiyama, yuradduna, za a mayar da shi ila ashaddil azab, zuwa ga matsanancin azaba. Allah ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna, Allah bai kasance rabkana ba dangane da abin da kuke aikatawa. To wannan ayoyi, kamar yadda malumar tafsiri nan ma Imamul Qurtubi ya zo da wannan, ya ce wannan ayoyin gaba ɗaya Allah ya saukar da su ne akan Banu Quraiza da Banu Nadir da Banu Qainuqa. Wannan duka daga cikin Yahudawa ne wanda suke zamna kewayen Madina. Mala ya ce wa kanat Banu Qainuqa a'da'u Quraiza, su Qainuqa maƙiyan Banu Quraiza ne, kuma duka Yahudawa ne, amma suna ƙiyayya tsakaninsu. Wa kanat al'ausu khulafa Bani Quraiza, su ko Aus babbar ƙabila daga cikin garin Makka, wanda Madina, afwan, Madina, wanda garin Madina akwai manyan-manyan ƙabiloli tsakanin Ausu da Khazraj. To su wannan sai sun kai ƙawance da abin nan da Aus. Bayan wannan, bayan su yi ƙawance da Ausi, kuma har yau sai an ka samu su ko shashen ƙabiloli abin nan Alhazaraji, su ko sun kasance hulafa a Banu Ƙuraiza, su ko masoya ne, ayi ƙawance da Banu Ƙuraiza. Wan Nadir, su ko Banu Nadir, wal Ausu da Ausu, wal Khazraji ikhwanun, su ko yan uwa ne, yan uwa ne, suna da wannan yarjejeniya tsakanin su na taimaka ma juna. To Banu Quraiza da Banu Nadir aidan har yanzu mala ce ikhwanun, su ma yan uwan juna ne. Ma'ana abinda mala yake so ya karantar da mu, bayan ƙawance da an kai tsakanin Banu Quraiza da kuma Aus, to an samu har yanzu su ko Hazaraji su yi ƙawance su ma da wannan Quraiza. Sai an samu cikin kowace ƙabila su yi musharaka ƙawance da wannan maye-mayen ƙabiloli na garin Madina, wanda har idan yaƙi ya so ko kai, misali Banu Nadir, abin nan Banu Ƙuraiza suna da yaƙi, dole wanda sun kai ƙawance za su kama musu. Su ma haka Banu Ƙuraiza in za su yi yaƙi dole sai an kama musu.
Wanda sun kai ƙawance da su. Ko da dai ƙabila ka za a yaƙa, tun da ka riga ka yi ƙawance da wanda za su yaƙa ƙabila ka, sai ka kama musu. To sai ya zan irin na Bahaushe, sai ta ci gida. Waɗanda da kun ka kama shi da Allah ta zaharu na alayhim bil ismi, kuna taimaka ma ƴan uwanku ta hanyar zunubi, ma'ana ku taimaka ma wasu domin a karyar da ƴan uwanku. Sai zai yanzu gashi yaƙi ya haɗa ku da ƴan uwanku, sai a karya su, wanda kun kai ma ƙawance sai su samu rinjaye. Ƴan uwan naku yanzu ga su zaman bayu suke, an zo da su zaman kamammu, kuma sai ga suna saya kuɗi suna fanso su, wanda tun gabanin haka Allah ya ce an haramta muku fitar da su. To nan da Allah ya ce afa tu'minu bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, za ku yi imani da sashen littafi ku kafirce ma sashe. Ma'ana sashen littafi sun kai imani shine na in sun ga Allah ya karantar da su, in sun ga ƴan uwansu cikin halin kakane kai, su ƴanto su, ma'ana su fanso su daga halin da suke na wahala. To kaga wannan su yi imani da wannan ɓangare. Amma wa yakfuruna bi ba'd, da Allah ya ce wadda Allah ya kar su fitar da junansu, kar su yaƙi junansu, kar su taimaka ma wasu akan ƴan uwansu tare da wannan, amma Allah ya ce ga sun aikata haka. Sai da wani ɓangare su yi imani da wani ɓangare, sun kahirce ma wani ɓangare. To sai Allah ya ce kuma ba komai ba ne sakamako wanda ya aikata haka daga cikinku face yana da mawalakanci azaba na rayuwar duniya. Mana rayuwar da za shi duniya zai rayu ne cikin mawalakancin rayuwa, kuma inna alkiyama Allah ce za a mayar da shi zuwa ga mafi tsananin azaba. Wanda malum masu ce ba wai ya takaita ba ne da su waɗanga wanda Allah ya bayani cikin wannan aya na Banu Quraiza da Banu Nadir da Banu Qainuqa da kuma wannan mutanen Madina wanda sun kai abin nan kawance da su. Duk wanda ya kahirce ma sashen littafi ya yi imani da sashe kuma shine sakamakonsa. Allah shi ba mu ikon imani da dukkan dokoki na Allah. Allah ya ce kuma bai kasance rabkana ba dangane da abin da Allah ya ce kuke aikatawa. Ula'ika, Allah ce masu wannan siffa wanda an karantar da mukin, allazina ishtaraw la hayata dunya bil akhirah, su ne wanda sun sayi rayuwar duniya akan lahira. Ma'ana sun ka ba da lahira sun ka karɓi duniya. Lahira ga hannunsu sai sun ka miƙar da ita domin su sayi lahira, abin nan domin su sayi duniya. Allah ya ce fala yukhaffafu anhum al'azabu, ba za a sassauta azaba akan su ba, wala hum yunsarun, Allah cikin ba za a taimaka musu ba. Allah ya kare mu. Sai ya ce mi?
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم، بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم، ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Allah ya ce wa laqad atayna Musa alkitaba, haƙiƙa mun baiwa Annabi Musa littafi, littafin shine at-Taura. Allah ya ce wa qaffaina, kuma sai mun kamaye min ba'adihi, bayan Annabi Musa mun kamaye bir rusuli da manzanni. Wannan shi ke karantar da mu ashe bayan Annabi Musa gabanin Annabi Isa ya zo ayi manzanni da yawa. Shi yasa Imam al-Qurtubi ya ce kullu rasulin ja'a ba'da Musa fa inna ma ja'a bi ithbati at-taurati wal amri bi luzumiha ila Isa alayhi salam.
Dukkanin manzo wanda ya zo bayan Annabi Musa alaihi salam, to yana ƙara tabbatar da jaddada attaura ne ga al'umma su tabbatu akan imani da ita har zuwa Annabi Isa alaihi salam. Shi yasa Annabi Isa da Allah ya bashi Injila, kuma wani wuri sai Allah ya karantar da cewa ya bashi ilimin attaura da Injila. Shi Annabi Isa duka yana da ilimi na gani da attaura da Injila. Saboda hikimar wannan, domin ya halitta musu sashi abin da an haramta musu cikin attaura. Ashe wannan na karantar da mu ba daga Annabi Musa ba sai Annabi Isa, tsakaninsu akwai manzanni, kamar yadda cikin Suratul Ma'ida Allah ya ce: "Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkum biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada." Allah ya ce: "Inna anzalna at-taurata", lalle mu mun sabkar da at-taura wadda mun ka ba Annabi Musa. Allah ya ce: "Fiha hudan wa nurun", a cikin at-taura akwai shari'a, akwai kuma haske. Allah ya ce wadda ita wannan at-taura yahkumu biha an-nabiyyuna, kaga muhallin shahid, da attaura ne annabawa suke yin hukunci, lillazina aslamu, da wanda sun ka miƙa waya cikin Yahudawa. Kaga lillazina aslamu lillazina hadu, yahkum biha annabiyuna allazina aslamu lillazina hadu, wanda annabawa suke yin hukunci da dukkan wanda sun ka musulunta sun ka miƙa waya cikin Yahudu. Allah ya ce wa rabbaniyuna, da rabbaniyuna, hatta maluman Kirista su yi imani da ita kuma suna hukunci da ita. War ruhban, Allah ya ce da ruhbanawa, maluman su na Yahudu. Allah ya ce bimastuhfizu min kitabillah, na abin suke kiyaye littafin Allah, wa kanu alaihi shuhada, kuma akan wannan suke shaida. Mana sun tabbatar da imani da taura, haka zamanin Annabi Isa kuma sun tabbatar da imani da Injila. Sai dai zawa Annabi Isa yana karantar da su yanzu kuma za su yi imani ne da shari'ar shi. Dama wannan shine ka'ida, duk wani manzo iya zo to sai ku yi aiki da abin da ya zo da shi. Na'am. To shi Allah ya ce wa ataina Isa ibn Maryam albayyinati, kuma mun ka baiwa Annabi Isa dan Maryam albayyinati, su ne mu'jizoji, yanda Allah ya bashi mu'jizoji tare da shi, ta yanda yake tayar da matacce, yake warkar da mai rashin lafiya kuturta, abin da ya kama da wannan. Allah ya ce wa ayyadnahu, ko mun ka karfafe shi, bi ruhil qudusi, da ruhi mai tsarki. Wasu maluma sun ce shine mala'ika Jibril, don inda yake taya mala'ika Jibril yana tare da shi. Wasu sun ce a ruhil qudus ruhi dai wanda Allah sai ya ma kowane bawa, wa nafakhna fihi min ruhi ko min ruhina, bana bin nan raikin da Allah ke sai ya ma bawa. Amma dai magana wadda maluma sun kai tabbatarwa shine mala'ika Jibril. A shi yasa kahiran Maka suke cewa ba za su iman da Annabi ba sai sun ga manzo ta mala'iki tare da shi. Allah ya ce afa kullama ja'akum, yanzu ta duk lokacin da manzo ya zo muku, afa kullama ja'akum rasulu, yanzu ta duk lokacin da manzo ya zo muku, bima la tahawa anfusakum, da abin da bai daidai da son rayukan ku ba, istakbartum, sai ku yi girman kai. Duk abin da manzo ya zo musu in dai ya saba son ransu, Allah ya ce girman kai suke yi. Ma'ana girman kai sai su ga sun yi manzannin nan. Wani wuri Allah ya ce farihu bima indahum min al-ilmi, sai su nuna ma alfahari da abin da ke tattare da su na ilimi, sai su ga sun yi manzanni wayewa, sun yi sanin ta rayuwa, sun yi sanin abin da ya dace da mutum. Wanda kaga irin sarar ɗabi'ar wasu, kana kwatanta mutum ga yanda shari'a, ga yanda Allah ya ce, sai sunna maka ra'ayi nashi, ai ga yanda ya dace, ko wannan shari'a ai wani tsohon yayi na wani tsohon zamani ne da ya gabata, yanzu wanga zamani ba haka ba ne. Allah ya kare mu. Allah ya ce istakbartum, Allah ya ce sai su girman kai. Allah ya ce fariqan kazzabtum, istakbartum, Allah ya ce sai ku girman kai, fariqan kazzabtum, fa fariqan kazzabtum, sarwa daga cikin manzanni Allah ya ce ku ƙaryata, wa fariqan taqtulu, sarwa ku kashe. Haka ne ɗabi'ar su, wasu manzanni kashe suke yi, wasu kuma ƙaryata, ce ƙarya ne abin da kun zo da shi. Wannan duk ɗabi'ar Yahudawa ce, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce, ko ka karanta, wa qalu, Allah ya ce wa qalu, su wannan Yahudu sun ce qulubuna, wai zuciyoyinmu gulfun, ma'ana suna liƙe, Ma'ana duk abin da kake karantar da mu ba mu fahimta. Kamar cikin suratu abin nan Fussilat, Allah ya ce wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqarun wa min bainina wa bainika hijabun fa'amal innana amilun. Haka suke faɗa ma annabi, wai qulubuna fi akinnatin, zuciyoyinmu suna cikin wani marhi, an sa marhi an liƙe sa. Wa fi azanina waqarun, kunnan mu ma an tofe, an sa kaɗa an taushe su. Wa min bainina wa bainika hijabun, tsakaninmu da kai akwai shamaki, ba mu maganin ka. Da haka fa'amal innana amilun, tai kai aikin kan ma muna aiki, kowa shi nashi nashi. Allah ya kare mu. To shine Allah ya ce wa qalu, sun ce qulubuna ghulfun, waye zuciyoyinmu suna liƙe. Allah ya ce bal kabari la'anahum Allah, Allah shine da ya la'ance su bi kufrihim, saboda kahircin su da sun kai. Ashe duk wanda kun ga Allah halakar da shi, to abin da ya jawo maka shi ne. Allah ka kare mu. Allah ce fa qalilan ma yu'minuna, kaɗan ne suke imani yahudu. Na'am.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Allah ya ce walamma ja'ahum kitabun, lokacin da littafi ya zo musu, min indillahi, daga Allah, shine alqur'ani, musaddiqun lima ma'ahum, wanda shi littafi yana gaskanta abin da ke tattare da su, yana gaskanta at-taura da Linjila. Allah ya ce wa kanu, sun kasance su yahudu, min qabl, tun gabanin zuwan shugaban halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce yastaftihuna, suna neman Allah ya ba su cin nasara, alal ladhina kafaru, akan wanda suke kahirrai. Ma'ana yahudu kullum suna dako, suna zaman jira maƙiyansu wanda suke musu barazana. To kullum suna tawassuli, suna neman Allah ya ba su cin nasara akan waɗanga maƙiyansu da manzon da zai zo ƙarshen zamani. Mana suna zaman dakon, sun sai yana tahi. Wanda mun karantar da ku asali ba yankin Madina suke ba, amma saboda sun ji manzon da zai zo yana yankin da yake mafi dabino, shi yasa sai sun ka yada sansani wannan wuri, da cewa in manzon ya tashi, ya tashi daga cikinsu. To kullum zaman jira suke yi. In ma sun ga wasu na bautar gumaka da sararsu, sai su ce bari Allah sa manzo ya taso daga cikinmu mu karyar da ku. In ma wasu maƙiyan sun kai haɗa, kamar bayan da mun ka ayar da ta gabata, maƙiyansu sun ka karya su, sai ga suna cewa bari, ba kun samu cin nasara gare mu ba, manzo zai zo daga abin nan, zai zo daga cikin mu, za mu yi ƙarfi mu halakar da ku. Saboda sun san dukkanin al'ummar ta faɗa da manzo, ƙarshen lamarin shi dai Allah ke ba sa'a. To ga suna zaman jira, shine yastaftihuna. Domin yastaftihuna kama neman Allah ya ba mu cin nasara, neman taimako, kuma yadda shi ma Allah ya karantar da mu da Allah ya ce ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allah la yahdil qawma zalimina. Allah ya ce ya ku masu imani, kar ku riki wanda suke yahudu da kirista masoya, sashen so shashe masoya ne, duk wanda ya jibinci lamarin su daga cikin ku yana tare da su. Allah baya shirya da mutane suke azzalumai. Duk da wannan Allah ya ce fataral ladhina fi qulubihim maradun, kana ganin waɗanda cikin zuciyarsu akwai rashin lahiya. Allah ya ce yusari'una fihim, suna gaugawa na nuna soyayya su da yawan da suke yahudu, suna gaugawa jefa soyayya su da Yahudawa. Wannan bayan ƙawancen da akwai Sa'ad bin Ubada lokacin za ta yaƙin nan na abin nan na yaƙin Uhudu, da sarwar yaƙoƙi, ya ce ma annabi yana da ƙawance da wanda suke yahudu, shin za mu ta su kama mana mu yi yaƙi? Sai Allah sauka da wannan aya, ba ku ba yahudu, ina ku ina yahudu, hayya ku daban tasu daban. Da haka daga yanzu ƙawance babu shi da wanda yake kahiri.
To abin nan, Abdullah bin Ubay bin Salul sai ce yana nan daram. Dan me za a cewa su Yahudawan ba su ne ke riƙe da su ba, ba su ke tallafa musu ba? Eh, haka Allah ya ce ya ƙulu na kaga nahsha an tusibana da'ira. Eh, tsoron muka yi mu rabu da su kuma musiba ta zo ta mamaye mu, wanda su ne ƙarhin mu, in mun ka bar su ai mun asirin mu ya tonu. Iri yanda wasu shugabanni suke gan dole sai ai alaka da Yahudu a Turawa lokacin duniya take daɗi. Shi ko musulmi ba wanda kai gare ka izza, walillahi izzatu walil rasul wal mu'minina, ko ba haka ba? Ka gani, izza tana ga Allah, walil rasul tana ga manzon Allah, walil mu'min tana ga mu'mine masu imani. Kahiri babu izza gare shi. Man kana yuridu al-izza fa inna izzata lillahi jami'a. Duk izza gaba tana ga Allah. Shi imanin ka shi zai baka izza, imanin ka ga Allah. Amma in ka ce da wani kuma zakara ta yawa, to kuma sai Allah ya walakantar da kai. Allah ya kare mu. To shine Allah ya ce to fa asallahu ay ya'ti bil fatahi, muhallin shahid. Ka karantar da su tabbas ko Allah zai zo bil fatahi, da fatahi. Kaga yastaftihu da kamar nan, ma'ana Allah zai kawo cin nasara, musulmi za su samu cin nasara su karyar da kayan rai. Kuma haka an duk Yahudawan kaga walakanta sun ka bar garin Madina, haka an ka kore su, an ka walakantar da su. Eh, shine Allah ya ce asallahu ay ya'ti bil fatahi aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimi, sai su kasance masu nadama. A shiga ga yastaftihuna ma'ana neman cin nasara. Haka ma cikin sunna annabi ya karantar da mu, annabi ya ce hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Shin cin nasarar kun ga Allah na baku ya ko musulmi? Cin nasarar da Allah ke baku, kuna samun cin nasara har ana arzikta ku. Annabi ya ce ai sanadiyyar masu raunin ku ne, sanadiyyar masu rauni ne Allah yake mi yake buwar da al'umma. Yanzu in babu masu rauni, babu talakawa cikin al'umma, kuma ba za su samu taimako ba. Annabi ya ce taimaka muku da ake yi, arzikta ku da ake yi, saboda me? Saboda masu rauni ne daga cikin ku. Allah ya sa mu gane. To kaga ashe abin nan yastaftihuna ala alladhina kafaru, ma'ana neman cin nasara, suna neman Allah ya ba su cin nasara akan wanda suke kahirai. Allah ce falamma ja'ahum ma arafu, lokacin da ya zo musu abin da sun san shi, sun san shugaban halitta, sifofi ne da kamata ina zai hito duk sun sani. To Allah ya ce lokacin da abin da sun ka sani ya zo musu, kafaru bai sun karce musu, sun riga sun san shi ne, tunda Allah ya ce ya'rifuna kama ya'rifuna abana'ahum. Allah ya ce fala'anatullahi alal kafirina, la'ana Allah ta tabbata akan wanda suke kahirai. Allah ka kare mu. Na'am.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Allah ya ce bi'sa mashtarau bihi anfusahum, tirda abin da rayukan sun sai makawunan su, na yanda sun sai makawunan su duniya sun ka bar lahira, ta yanda sun sai makawunan su kahirci sun ka bar imani, ta yanda sun sai makawunan su azaba daga gafar Ubangiji. Allah ya ce ay yakfuru, ta yanda suke kahircewa bima anzalallahu, da abin da Allah ya sabkar. Iwan ga abu shine imanin sai musu, ai tar da wannan abin da imani ya sai musu. Mutum ya sai ya kuɗi ne ya sai maka ne halaka, artar da wannan kuɗi, ko ba haka ba? To shine Allah ya ce tir da abin da rayukan sun sai makawunan su, ay yakfuru, ta yanda sun ka kahirce bima anzalallahu, da abin da Allah ya sabkar. Bagayan, bagayan ma'ana nan sun ce hasadan, saboda hasada, min indi ko an yunazzila Allah, kawai saboda Allah ya sabkar min fadlihi, daga falala ta alama ya shau akan wanda ya so. Na abin da Allah yake nuhi, kun ga suna zaman jira manzo na ƙarshen zamani zai zo, amma zo da ya zo ya bayyana, maimakon ya tashi daga cikinsu da suke sa rai, sai Allah ya takar da shi cikin Ƙuraishawa. To wannan abu ba su shi daɗi.
Ya suna gani dan me ba su sun ka dace ba, su ne sun ka dace a ba manzanci, ba Muhammadu ba. Ta yadda su ma mutanen Makka sun kai ma annabi, laula nuzila hadha alqur'ana ala rajulin min alqaryatayn azim. Ga ƙasa Ta'ifa, ga ƙasa Makka, a rasa wanda za a ba sai Muhammadu maraye. Wai ga wanda suke da uwaye ko masu kuɗi, don me za a ba Muhammadu manzanci? To haka su ma wannan abin nan Yahudu sun kai, ga su ya za a ba Muhammadu manzanci? To kaga ashe sun san da shi, amma sai sun kayarce mai. Saboda mai Allah ce bagayan, saboda hasada. Hasada abin ba cikin su ya kamata, cikin su ne ya kamata, ba cikin waɗanda an ka ba, ba cikin Ƙureshi ba. Shine Allah ce hasadan, kawai saboda hasada, ayyu nazzila Allahu min fadlihi, kawai dan Allah ya sabkar akan falalatai mai ya sha'u, wanda ya so ya sabkar ma, min ibadihi, daga cikin bayonsa. Sai sun ka kahirce. Allah ya ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadabin, sai sun ka koma da hushi akan hushi. Hushin su na farko kaga mun ga sun bauta mu dan maraki. Hushi na biyu kuma gashi sun kahirce mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine fa ba'u bi ghadabin ala ghadabin. Allah ya ce walil kafirin azabun muhin, lalle kahire suna da azaban walakantiya. Allah ka kare mu. Na'am.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
Allah ya ce wa idza qila lahum, yayin da an kace da su Yahudu, aminu, ku yi imani, bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar na Alqur'ani, qalu, sai su ce nu'minu bima unzila alaina, mu kawai za mu yi imani ne da abin da an saukar da shi gare mu. Mana duk wani Qur'ani, duk wata Linjila, ba za mu imani ba, Qur'ani kawai. Ta yanda su ma Kirista su yi imani da duk abin da Allah ya saukar ga manzanninsa, sai su ce littafin su kawai na Linjila. Kun ga wannan shine bambancin mu da sauran al'umma. Mu tun daga dukkanin wani manzon da Allah ya turo da wani littafin da Allah ya sauka, duk mu yi imani da Allah. Shi yasa yana daga cikin rukunin imanin mu, bawa shi imani da Allah, shi imani da mala'ikun Allah, kaga shi imani da littafan Allah, duka littafai, kuma shi imani da manzannin Allah. Muhallin shahid cikin rukunin imanin mu guda shida, rukunin imani guda shida, dole za ka yi imani da littafai gaba ɗaya wanda Allah saukan manzanni, kuma za ka yi imani dukkanin kowane manzo. Shi yasa ma cikin abin nan wannan sura ƙarshe za mu gani amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minu. Allah ce kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kaga muhallin shahid, wa kutubihi wa rusulihi. Amma su Yahudu ba littafin sun kai imani shi sai a Taura, Kirista ba littafin sun kai imani shi sai Linjila. Amma mu duka kowane littafin mun yi imani daga Allah ne, kowane manzo mun yi imani daga Allah ne, sai dai ba za mu yi aiki da shari'a kowane manzo ba in banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta yanda ba za mu yi imani da karantarwa kowane manzo ba sai karantarwa ta shugaba halitta. Littafin shi, shi kan shi su ne madubinmu. Kuma ba mu kaɗai ba, hatta manzannin da Allah ya turo, da Allah zai sake turo su, za su bi Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. In gani ai kaga ƙarshen zamani Annabi Isa zai zo, amma zauwa da Annabi Isa shi ai ba zai jaddada littafin at-Taura ba ne, Alƙur'anin dai. Kuma duk wani jagora Annabi Isa zai bi shi ne, ba wai matsayin manzo ne zai zo ba, zai bi dukkan wani jagoran musulmi, kuma zai yi sallah bayan kowane shugaba wanda yake shugaban musulmi, kuma zai mutu musulmi za su yi mai sallah, su yi mai kabari da komi. Ya gani ba wai da sunan manzo ne zai zo ba. Zai yaƙi abin nan Dujjal, Annabi Isa shi zai yaƙe shi, halakar da shi, kashe shi.
Bayan wannan Allah ya karɓi rayuwa ta yi mai kabari a binne shi nan duniya, saboda minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum kaga taratan ukhra. Ashe kowane manzo zai bi shugaban halitta ne, zai bi karantarwa shugaban halitta. Allah ya sa mu gane. To shine Allah ya ce wa huwa al alhali shi wannan abu da sun kahirce ma, wanda wa qalu sun ce nu'minu bima unzila alaina, za mu imani ne kawai da abin da an saukar da shi gare mu. Wa yakfuru, Allah ya ce suna kahirce bima wara'ahu, da duk abin da abba littafin su ba. Duk wani abu inda ba littafin su ba ne, to ya zan koma bayan shi, za su kahirce mishi. Allah ya ce wa huwa al alhali abin nan da sun ka karyata, wa huwa al shine gaskiya, musaddiqan lima ma'ahu, wanda take gaskanta abin da ke tattare da su. Allah ya ce kul, ka karantar da su, in kun ce ku yi imani ne kawai da abin da an saukar gare ko ba haka ba, to falima taqtuluna anbiya Allah, dan me kuke kashe annabawan Allah? Ai ba annabin Allah ba, ko salihin bawa babu inda Allah ce a kashe shi. Kai ko kahiri ba a ce a kashe kashewar gilla ba, ko ba haka ba? Sai iyaye abin da shari'a ta ce a kashe shi. To ku ba ma wani ɗaiɗaikun mutum, annabawa ne kuke kashewa. To imani ne wannan? Kashe annabawa imani ne cikin shari'a su kenan? Kaga wannan ba karantarwa ba ce ta shari'a su. Ashe cewar sun kai su yi imani da littafin su gaske ne? Ƙarya ne. Kuma inda yau su yi imani da littafin su, me ya kamata su bi? Annabi Muhammad. Tun da daman littafin su ya musu bushara da shi zai zo, ko ba haka ba? To da ya zo, me ya kamata su yi? Su yi imani da shi. Imani da shi shine sun gaskanta mi? Sun gaskanta littafin su. To shine Allah ya ce qul, ce da su, falima taqtuluna anbiya Allah, dan me kuke kashe annabawan Allah, min qabl, tun gabanin zawon shugaban halitta, in kuntum mu'mini, in dai ku mu'mini ne masu imani. Na'am.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده، ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
To wannan kahar ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun kai, wannan shine sanadi yanzu ma Allah zai tona asirinsu na ya karantar da musulmi imaninsu na ƙarya ne. Kun ga sun ce za su yi imani kawai da abin da Allah ya sabka musu, ko ba haka ba? To kaga sai Allah ya faɗa muna ƙetare iyakarsu na farko kashe annabawa. To wannan yana cikin imani? Babu cikin imani. Abu nabi Allah ya ce wa laqad ja'akum Musa bil bayyinati. Annabi Musa ma da kun ce za ku yi imani da abin da ya zo da shi. Allah ya ce ai Annabi Musa zo muku da hujjoji bayyanannu, mu'jizoji wanda za ku gano shi manzo ne na Allah. Amma sun mattakhastumul ijla, bayan ta ya karbo muku littafi sai kun karki dan maraki. Allah ya ce min ba'di, bayan ya tahi, wa antum zalimun, kuna azzalumai. To wannan shi ma imani ne kenan? Ya gani ko? To kuma kahircin su na gaba sai Allah ya ce
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
To laihukan su na gaba Allah ci gaba da yana tona musu asiri. Allah ya ce wa idh akhadna mithaqakum, kuma ku tuna ku Yahudu ma cewa ku yi imani, za ku yi imani littafin ku kawai. Allah ya ce haƙiƙa mun riƙe alƙawali gare ku, wa rafa'ana fawqakum at-tura, mun ka ɗauka duci akan ku, kuna ganin duci gashi nan zai taushe ku. Mun ka ce muku khudhu ma atainakum bi quwwa, ku riƙi abin da mun ka baku da ƙarfi, ma'ana ku yi aiki da abin da ke ciki. Wasma'u, ku riƙa saurare. Ba mu yi haka da ku ba. To imani ne? Allah ya ce wa qalu kun sami'na wa asaina, mun ji mun saba. Shi ma imani ne kenan? Kaga ba imani ba ne.
Allah ya ce a bana gaba kuma wa ushribu fi qulubihimul ijla, sai an ka sanya musu, ko kuma ce an ka soyan musu, fi qulubihimul ijla, cikin zuciyoyinsu an ka soyan musu son bauta dan maraki. Sai sun ga ba abin da suke son su bauta masu dan maraki. Allah ce in ko waɗanga abubuwa su ne imani, qul, annabi ce da su, bi isa ma ya amurkum bihi imanukum, tir da abin da imanin ku yake muku umarni da shi, in kuntum mu'min, in dai ku mu'mini ne masu imani. Kaga mai imani kamar shi umarni ga mai shi, shi mai umarni shi aikata aiki ne daidai, ko ba haka ba? Amma imani ya mutum umarni da aikata bargaza, a ga mutum da kwalba giya kana ce ko imani na ne, a ga mutum da bana ce imani na ne, to wani irin imani na da Allah? Sai dai da imani ma hukata ko ba ga? Allah ya sauka. Na'am.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
To kun ga su Yahudu, duk lokacin da sun kai wani alfahari, sai Kirista su ma ce su ma ba a barin su baya, ai su ma haka suke, duk abin da kuke takama ya ce mu muna takama haka. To shi yasa Yahudu su yi alfahari na cewa ba wani mai shiga aljanna sai su, har abada ba wani mai shiga aljanna sai su. Kirista su ma sun ce ba a barin su baya, su ma ba wani mai shiga aljanna sai su. Allah ya ce wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Allah ya ce wai sun ce ba mai shiga aljanna su Yahudu illa man kana hudan, sai wanda ya kasance ba Yahudu, duk wani wanda ba Yahudi ba zai shiga aljanna. Su ma Kirista sun ce lan yadkhul aljannata illa man kana nasara, ba wani mai shiga aljanna sai wanda ya kasance Kirista. To da Allah, in mutum ya gora cewa ba mai shiga aljanna sai shi, da Allah duniya direct ana shiga aljanna? Ai akwai muwasada, akwai abin da sai an ya tabbata ne a kai mai shiga aljanna. Yanzu duk nan duk wanda ya ce yana son aljanna, duk wanda ya ce yana son aljanna ya daga hannu, to ya san ba zai shige ta sai ya mi, sai ya mutu, sai an mutu. Ko ana shiga ta direct, dole sai an mutu. Wani ce ana son aljanna ba a son mutuwa. Tun mai son aljanna ko ya bar tsoron mutuwa. Ba wai ka so ta kace wai ta taho, annabi ya ce kar a gorace ta, amma aikinka shi ke nuna maka kana shirye. In ma yau ta saka daman ka shirya mata, ko ba haka ba? To daman saboda ba za a shiga ta ba sai a yi mi, sai an mutu. To shi na tun da sun yi cika baki, kowane ya ce aljanna ta shi ce, sai Allah ya karantar da kul ya shugaba da ta karantar da su Yahudu masu alfahari, in kanat lakum ad-darul akhiratu, in dai gidan lahira ya kasance gare ku na inda Allah, can a wurin Allah, khalisatan, ku dai, ba mai aljanna sai ku dai kawai Yahudu, ko ba haka ba? To min dunin nasi, koma bai wasu mutane, ba wani Kirista, ba wani Musulmi, ba wani kowa. To fatamanna wal mauta, ku gurace mutuwa mana, ku gurace mutuwa, mutuwa taho. Ya gudu sadiki ne inda gaske kuke yi. Kake ka ba da amsa, Allah ce walan, sai an zo da wannan harafi na korewa, walan ya tamannahu abadan. Sai Allah ƙara taukidi, ba za su goraci aljanna ba. Bayan Allah ya kore ce kai abadan, har abada, har abada ba za su gore mutuwa ba, mutuwa ba za su gorace ta ba har abada. To su yi wani cika baki can cikin abin nan, suratul abin nan Juma'a, ko ba haka ba? Sun ka ce su kamar can da sun ce nahnu abana'ullahi wa ahibba'uhu, can ɓangaren waliyantaka na sun ce, mana ɓangaren soyayya, ba wani wanda Allah ke so kamar su. Ku lura akwai bambanci, shi yasa harfan da ma Allah ya zo da su akwai bambanci. Nan cewa sun ka ba mai aljanna sai su.
To tunda ko ba za a shiga aljanna sai an mutu, sai Allah ce wallan ya kore ha, kuma ya an ƙara taukidi abadan. To amma can soyayya sun ka ci ba wani wanda Allah ya so kamar su. Sai Allah ce qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas, me ya kamata su yi? Fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Ya Allah ta mi walai yatamannawnahu. Kaga ba a ce wallan, ya ce walai yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Eh, ba za su gwada ta ba, sun san son ƙarya ne, sanda sun ce Allah na masu ƙarya ne suke yi, kuma su ba masoyan Allah ba ne. Dan masoyan Allah doka Allah yake biya, su kan sun sani. Shi yasa yanzu rayuwar da muke, wallahi kowa ya san matsayin soyayya shi da Ubangiji. Inda gaske ne kana son Ubangijinka ka sani, in kuma minahikce ne kake son Ubangijinka ka sani. Aikinka shi ke nuna kana son Ubangiji, aikinka shi ke karantar da ma'auni soyayya da Ubangiji. Ya za a ce ga abin da Allah ya ce ka bi sauran ka ce kuma Allah kake so? Ya za a ce ga abin da annabi ya ce ka bi sauran ka ce kuma annabi kake so? Ina son Allah? Babu son Allah. Son Allah yana da rauni naka. Annabi ya ce ɗayan ku ba zai zama mai cikakken imani ba sai lokacin da son rai ne ya bi abin da na zo da shi. Da an ga abin da kake so, ya ce ga abin da annabi ya ce, to ka aje kan makamai, ka bi kawai abin da annabi ya ce. Shine imani, shine cika imani. Amma da Allah yanzu ya muke yi? Ga yanda annabi ya ce, amma kana tsoron ka bata da matarka. Ga yanda annabi ya ce, kana tsoron ka bata da mai gidanka. Ga yanda annabi ya ce, kana tsoron ka bata ma ran rayu abin da ka bata rayuwar ɗiyanka wanda su hasala da suka jin daɗi. Ga yanda annabi ya ce, kana son ka bata, kana tsoron ka bata da malaminka. Shi son annabi, son Allah da annabi ba a kwatanta shi da son kowa. Shi da an ce Allah da annabi an ƙare. Amma son wani shi na sai ayin dibi, so ne ya yi daidai son Allah da son annabi ko ƙawa. Ai shi yasa da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah, sai ce wa ati'u rasula, bai ce kuma wa ati'u ulul amri ba, sai ce wa ulul amri minkum. Saboda ita da'a da Allah da manzon Allah, da an ce Allah ya ce annabi ya ce, abin ya yi daidai da son ranka, ya saba ma son ranka, biya ne ake yi. Shi yasa ya ce ati'u Allah wa ati'u rasul, an ka hada da'a su tare. Amma can da Allah ce wa ulul amri minkum, ku yi da'a ga shugabanninku, a dibi soyayya su, abin da sun ce ku yi, umarnin su su yi daidai da magana Allah da annabi, sai an auna. Mun fahimta ko? In an ka auna su yi daidai, to nan ku yi musu da'a, saboda su inna su da'atuhu bil ma'ruf ne, su an dan kayyade ta. Mun fahimta ko? Ita muqayyada ce, an kayyade ta. Amma ita da'a ga Allah, da'a da annabi mutlaqun ne, da an ce Allah sake ne kawai biya ne za ka yi. Amma bancin Allah da manzo Allah, kowane da'a da za ka yi mai, to muƙayyar ce, an tarnake ta, ba kai tsaye za a taya ba, ba wai an sake ta ba ne. Ita sa da'a Allah ita ce saki ne ake, kamar kaski doki ta ne ake yi haka da'a ga annabi. Amma da wani an ce ima wani da'a, ita muƙayyad ne, an tarnake, sai an ce ku tsaya da ku yi gaugawa. Abin nan da ya ce abi ya yi daidai da Allah, magana Allah ko annabi, ya cika sharuɗa. Mun fahimta ko? A gani. Amma da an ce Allah kuma shikenan, sam'a wa da'a ne. Allah sa mu gane. To shine Allah ya ce ka karantar da su fatamannahu al-maut in kuntum sadiq, ku gorace mutuwa inda gas kuke yi. Allah ya ce wala yatamannahu abadan, ba za su gorace mutuwa ba abadan, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayen sun gabatar. Wallahu alimun bizalimin, Allah masani ne dangane da azzalimai. Na'am.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
To duk wanda kaga bai shirya ma mutuwa ba, ma'ana bai shirya aiki na haɗuwa ta da Allah ba, to ɗan son duniya ne. Kar kamata ya wahala kanka, mai son duniya ne, mai son duniya ne, ma'ana har yanzu akwai sauran zama. Ganin shi ka yanzu shi ba da ti Shi mai da al'amari ne sai abin da Allah ya ce ga kamar ya sauran tauye kanshi. Tun ba a ci duniya ba ga aza ko ga lamari. Kun san galibi da yawa abin da shaidan ke rinjaya wasu kenan. Wani duk abin da ke na ɓanna ya san ɓanna ce, ya san bai dace ba. Amma ganna suke yanzu iya ba da kai tun yanzu, ai kuma ya tauye rayuwarsa. Akwai wani hawa gaba, akwai harkoki da yawa wallahi. Ni wallahi a faske ina so in miƙa waya kuma da in tauye kaina. To shi a cikin faske faske na ya malakul mutu ya zo mishi. Kuma an tahiwa. Wallahi da yawa shaidan ne ke, he shaidan tun na maka akwai sarwa. Akwai sarwa. Kai ko yanzu na muke demil kwambiyan. Akalla kai yanzu, kai yanzu akalla ho irin ku ho suna da shekara 30 gaban ka. To yanzu a kaddara kai dan yanzu kana shekara 30 gaban ka, tun yanzu ka ba da ti komi yanda Allah ya ce, yanda Annabi ya ce, ba ka taura rayuka ba. Ka diba matasa warin ka da yawa suna nan ho. Kaga dai harkar suka yi sun shaka wai mala aljanna wannan ce ma za ka samu. Kaga ka wahala kanan duniya, kai da ganin kaza nan duniya ba ka mori da su ba kuma can. Kenan a dai samu guda. Ko dai duniya da an ka more dai tun da can dai sai an zo ne. Duk karantar shidanci. Hesh don na mutu akwai sarwa, ita cin karanka babbaka. Eh, koko da kuma duniya gara ta lahira. Idan haka bijirewa ka duk komi bison ranka. Allah ya kare mu. To kun ga Yahudu da Allah ya karantar da mu har abada ba za su godaci mutuwa ba. Saboda sun sa abin da hannayen sun ka aikata. To ɓangaren mu'amala su da duniya sai Allah ya karantar da mu har da harafin rantsuwa Allah ya kawo. Allah ya ce wala tajidannahum, wallahi zaka same su Yahudu, wallahi zaka same su ahrasan nasi ala hayatin, su ne mafi kwaɗayin mutane akan rayuwa. Su game da rayuwar duniya sun yi ko kuɗin rayuwar duniya. Allah ya ce wa minal ladhina ashraku, haka su ne mafi kwaɗayin rayuwar duniya fiye da wanda suke mushrikai. Ka san dai yanzu ana batun mai son duniya, da kaga mushriki ka san ya shirya mazamanta. Eh, ya shirya mazamanta. Dan shi yaki halal ne yaki haram. Shi su yanzu na suke. Yanzu na suke, eh, yanzu na aiki. To duk yanda mushrikai suke son duniya, Allah ya ce Yahudu sun yi son duniya. Shi yasa akwai masu ba da ma'ana wannan aya nan da Allah ya ce wa minal ladhina ashraku, haka zaka same su, su ne mafi kwaɗayin rayuwa hiye da wanda suke abin nan mushrikai. Kamar ka tambaya wani irin mushrikai, Allah ya ce o waɗanda ya waddu ahadum la yu'ammaru alf sana. O mushrikan da wanda ɗayan su ko ne yana so a ba shekara 1000. To su Yahudu sun yi son duniya sama ga waɗanga. To suke da shekara da suke. Yalla ban fahimci ma'ana wasu malum ba. Eh, wasu ce a duka dai atsafi ne. Allah yana bayani ne wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati wa min alladhina ashraku. Zaka same su, su ne mafi kwaɗayan rayuwa hiye da mutane, rayuwar duniya sun yi ko kwaɗayan rayuwar duniya. Wa min alladhina ashraku, haka ma sun yi mushrikai kwaɗayan rayuwar duniya. Wanda su Yahudu Allah ce yawaddu ahaduhum, ɗayansu yana guratar law yu'ammaru, da an raya shi alfa sanatin, shekara 1000. Wai shekara 1000 yake so. Da Allah ku, wai shekara 1000 ha? Da Allah shekara 1000, ya aka je mutum na shekara 1000, wata irin rayuwa za a gani gani? Ɗan shekara ma 100 yanzu a wani ma ɗan shekara 100. Da Allah, wani irin daɗi na zai ji na duniya? Daɗin duniya wani shi na zai ji? Kai, Allah ya gaskiya. Shi yasa duniya ta ya dace da sunanta. Kaga duniya kusa. Iz antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa. Kaga a duniya an ce iz antum bil udwati dunya, ku lokacin da sahabbai kun yi kusa da Madina. Sai an ce kusan nan an siffanta da duniya. Kun yi kusa. Kenan duniya sunanta kusa, ya kusa. Bahaushe ya ce ya kusa bakin rami. Kusa ne, ga ka ga raminka. To ka diba duniya yadda Allah siffanta ta. Duk daɗin ta ya Allah siffanta ta kaɗan ne. Kaɗan ne ne. Daɗin duniya kaɗan ne. Yanzu wanda Allah ba shekara 100, wanda gashi cikin jin daɗi, amma kuma Allah shekara 100 ba shi. Da za a tsaya a tantance maka, a hidda rayukan inukan jin daɗi ko shekarun jin daɗi da na baƙin ciki, da wanda ya yi kwana, shina kwana, A auna sai ga jin daɗin lokacin da yake holki shi ke jin daɗi kuma cikin ƙoshin lahiya, shekara nawa na? Wallahi kaɗan ne. Kuma ga hau shekarun kwana, wanda su wanga kwana na in mutum ya kwana ana sali sai ya kwana cikin jin daɗi ko cikin jin daɗi. To kuma ga na bakin ciki. To shekara nawa na an na jin daɗi? Shekara nawa na? Wallahi kaɗan ne. Kuma in yau kaga ka ji daɗi, ga ka ka ji daɗi, ka ji daɗi, to da ajiya mamaki a cikin ɓacin rai. Kuma daɗin duniya, duk wani abu da kake ci na duniya kana jin daɗi ne, kana jin daɗi ne, daɗi ne lokacin da kake cin shi na. In ma abinci na, in ma jima'i na, daɗin ka da shi kana ciki yi. To da ka ƙara ci sai mi? Da ka ƙara jima'i sai mi da Allah? Ko akwai wani daɗi? Balle wanga lokacin ka ce za ka wanka hatsuki za ka yi. Ka ce wallahi dai kawai. To ashe akwai daɗi. Kuma in ma likita yanzu an kai mutum wani aiki, ba a bashi abinci da zai yin bayan gari saboda lalura ce, ko shi na so ne ba a bashi, idan ta ɗan biya mai da abinci mai wanda bai da nauyi. Wai shi ne faɗin daɗin na duniya, wanda lokacin da kake ci ina kashin daɗin shi. Kuma da Allah yanzu kakin mu zaka tafsirin ga ko wanda ma kaza ya ci, na san wani ya ci kaza, na ganai Malam Zakariya ga can. To yanzu tambaye shi kaza tun da ci ɗazu, daɗin da akwai shi. A wani lokacin da ta kaza har rumtse da shekayi shi da ka ce yau shi kenan daɗi ya huce. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya gaskiya. To shi yasa annabi dai ya kwatanta mana daɗin duniya in aka misalta shi da abin nan na lahira. Sai annabi ce kamar ka iske taikuna, taiku dai mun san taiku. Annabi ce ka tsoma hannunka horcen ka gashi, in ka tsoma horcen ka, abin da horcen ka ɗibo, wai shine daɗin duniya. Yawan tekun nan annabi ya ce wallahi shine daɗin lahira. Da Allah suna da gami. Kuma shi daɗi ne abadiyya, bai da rana bai da dare, kullum da'iman sarmadan na cikin shi yake. Komi na shi ya bambanta na duniya. Daɗin lahira ba ɗina na duniya na ɓangaren komi wallahi ba ɗaya ba ne. To shi duk rayuwar da an karaya ka kaɗan ne ce. Tun da yanzu misali a ba mutum rayuwa 1000, shekara 1000, kamar yadda sun gurata, sai ka ga wannan rayuwar da an ka bashi da ta zaman kabari wahi yawa ma. Yanzu shekara 1000 na yanzu misali ɗan annabi Adam harko da an kashe, waya lissa shekaru ne cikin ƙasa? Babu. To zamanin annabi har zuwa yau shekara dubu nawa mun ci? 1400 da ima miladiya Isa ɗan Maryam dubu nawa mun ci? To mu yanzu ba mu san kuma adadin abin da za mu yi ba. In mun ka mutum da ba mu san adadin da za mu yi ba. Ita ho rayuwar ga mai kanmu da daɗi har abada ai kaɗan ce. In ka diba da rayuwar da mun kai, wadda rayuwar da za mu cikin kabari da wadda za a yi lahira, ba su da gami da rayuwar ka wadda kai duniya. Ita rayuwar duniya kamar ɗan lokaci na an ka baka kaɗan ka ribace shi don ka kai da daɗi har na abadiyya, ko kuma ka kai ka kanka halaka kuma musiba ta abadiyya. Ita ba ɗan lokaci kaɗan ne duka, in ta ɗobe shekara 20, wani ma ba su kai 20 ba, wani 30. Yanzu wanda ya mutu shekara ɗan wanda ya mutu ɗan shekara 40, to in ka ɗauko shekarun shi na balaga kaki a fara rubuta mai aikin shekara nawa kuma ya tafi. In ma ɗan shekara 60 na ya mutu, shekara nawa na yi na ibada tukuru, shekara nawa? In ma ɗan 80 ne, balle a kai ƙasa ga haka. To waɗannan shekarun ga suna aksan mutum ka mayar da hankali ka gyara makwantarka, kamar abin da ka yi nan ga raye lokacin da kake raye, wai kamar kana gyara makwancinka ne. Kuma kowane ya san inda yake gyara makwancin shi. Eh, kowane ya san shi hida zai shin hida makwancin shi. Yan kowa ba san shi hida ta bayan an tashi da nan, kowa san tashi, kowa san zai kwanta. Balatana gwamro shi ba maki hakkiya su ma bisa su cize ne shi juya cize ne cize bayan Allah. To Allah gyara makwancinka, ba maki ka mutu nan ba da mace ba, amma can kuma ka samu horin ain na tarbanka. Kana cikin kabari su tashe ka tashi, to ka ce ina Qur'ani, ce ba tafsiri ba ne za a yi, hira ce za mu yi ta yi, ni'imar lahira ce. Allah shigar da mu aljanna rahamarka. To shine Allah ya ce wala tajidannahum, wallahi zaka same su ahrasan nasi ne mafi kwaɗayen mutane a lahirati akan rayuwa, wa min alladhina ashraku, mutane he da mushrikai dangane da rayuwar duniya.
Allah ya ce yawaddu ahaduhum, ɗayan su yana gurata, law yu'ammar, wai da an raya shi alfa sanatin, shekara 1000. Kai, Allah ce ko an raya shi, wa ma huwa bi muzahzihihi min al'azabi, bai kasance ba wanda wannan shekaru da tsiratar da shi min al'azabi, daga huta, ayyu ammar, da an raya shi. Ko an raya shi aikin banza ne, kuma ko an raya shi sai ya mutu. Mala ya ce walau ishta alfan thumma alfaina fala budda fil yawmi tasiru ila qabari. A baka 1000, a ƙara ma wasu 2000 ma, ba makawa sai ka mare ta kabari, sai ka mare ta makabari. Allah kare mu. Allah ce wallahu basirun bima ya'malun, Allah mai gani ne dangane da abin da bayu suke aikatawa. Na'am, lokaci ya riga yayi, sai sati na sama insha Allah. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗebe cikin zuciyoyin bayansa. Kuma insha Allah gobe akwai darasi gida amma mu shangoro kamar da aka saba na Umdatul Ahkam a ƙarfe 8:40 zuwa kuma 9:40 insha Allah. Allah ba mu ikon hallara. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayansa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kakani ka, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki, Allah ka zauna da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sauran Allah ya kyauta makoman mu. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا، وربنا وتقبل الدعاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.